أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai. Muna roƙon sai ba mu nasara, ya mana agaji, Allah ya tsare mu, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Satin da ya wuce huɗuba ta tattauna dangane da haƙƙin da ke kan mutum na kare jinsa, ma'ana kunnensa, daga jin dukkan abin da yake na haram, musamman kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe waɗanda yake na alfasha, wanda suka zama ruwan dare kuma suka zama cikin sauƙi. Mutum zai iya, idan yana so, ya kalli duk irin haramun ɗin da yake so ya kalla, Allah ya tsare mu, kuma ya saurari kowace irin waƙa ta fitina, ta masifa wadda yake so ya saurara. An yi gargaɗi akan wannan da kuma ambatan hatsarin da ke tare da mutum ya saki jinsa ko kuma kunnensa ya dinga jin abin da yake na haram. Yau abin da huɗuba za ta tattauna har yanzu nuni ne akan yadda ya kamata mutum ya amfani da ɗaya daga cikin waɗannan kafafe da Allah Maɗaukin Sarki ya bashi domin ya zama ya bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala. An ce ji sannan da gani, wanda Alƙur'ani ya ambata cewa Allah Maɗaukin Sarki zai yi tambaya a kansu. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah zai yi tambaya akan dukkan waɗannan abubuwa. Kuma ya umarci muminai maza da mata a cikin Suratul Nur, ayoyi daban-daban aka ce muminai su kiyaye gannansu, su kiyaye al'aurorinsu. Sannan aka kira mata su ma aka ce su kiyaye idanuwansu, su kiyaye al'auransu, kada su bayyana ƙawarsu sai ga wasu nau'i na maza wanda yake aka bayyana a cikin wannan sura. Wannan saboda hikimomi masu yawa. Aka umarci mata da tufafi na musamman wanda shari'a ta ce su sanya, wanda bacin kasancewar shi bautan Allah ne, kariya ne a gare su, tsare mutuncinsu ne, sannan kuma aiki ne na bauta na ibada. Bayan haka kuma yana kare al'umma daga musibu iri-iri wanda rashin sanya tufafin na shari'a yake kawo. Duk wanda ya nazarin abin da ke faruwa a yammacin duniya, ƙasashen Turawan nan, za ka ga irin adadi mai yawa wanda ake ma mata fyaɗe a kullum a irin waɗannan ƙasashen, saboda rashin kulawa da tufafi wanda shari'a ta tsara. Banda ƙasashen Turawan ma, mu ma a ƙasashen namu irin wannan yana ta faruwa saboda rashin bin tsari irin na shari'ar Musulunci wajen sanya tufafi na mata. Saboda haka ya zama wajibi a kanka matsayinka na magidanci wanda kake da mata da 'ya'ya mata da ƙanne da 'yan uwa, ka tabbatar da cewa duk suturan da za su sanya su fita, kai koda a gida ne, ka tabbatar da cewa tufafinsu ya yi daidai da abin da shari'a ta tsara musu. Saboda koda a gida idan akwai wani wanda yake ba muharrami ko muharrami, akwai iyakai inda shari'a ta tsayar da shi yadda zai iya gani, balle kuma a ce a gida akwai kanan mai gida, akwai wani kawu, akwai wani kaza, akwai wani kaza wanda yake duk ba muharramai bane ba. Yarinya ya secondary school ko ya university za ta fito yadda ta ga dama a cikin gidansu, da riga ɗamamma da gajeren wando da wane ne da sauransu. A'a, ai duk yan uwanta ne, so ba a jin komai. Wannan yana haddasa bala'o'a wanda Allah kaɗai san iyakarsu.
Wanda ba muhallin tattauna ba ne, amma dalilin faruwan irin waɗannan abubuwan akwai yanayin shiga da suke yi. Balle a ce kuma za ta fito waje, ko za ta je aiki, ko za ta je kasuwa, ko za ta je makaranta, ko za ta je ina, ta sanya tufafin da take so, ko a jami'a, ko wani abu mai kama da haka. Saboda haka ake ta samun musibu da bala'o'a waɗanda yake marasa iyaka. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya yi ma jinka iyaka, ganin ka ma ya masa iyaka. Aka ce ga abin da ya kamata ka kalla na halas, ga inda ya kamata ka nisanta, dole kar ka kalla. Musamman yanzu da yake bala'in ya yi yawa, in dai mutum zai fito, kai ba ma sai ka fito ba, a gidanka ga na'urori nan kana kunnawa ɗari bisa koyaushe, dama abubuwan da ake nunawa kenan. Sai dai kawai Allah maɗaukin sarki ya tserar da mutum saboda niyyansa na cewa ba wannan abun yake son ya gani ba, in ya gani kuma ya istighfari ya kawar da abun. Amma kuma ana nuna mutum yana ci gaba da gani, kuma a cikin sharrin da matan shi da 'ya'yan shi da wane ne gabaki ɗaya an zauna ana kallon abun nan ba a jin komai. Wannan shine al'adan abin da yake haram. Idan mutum yana kallon, yana mu'amala da shi yau da gobe, yau da gobe, sai ya ji cewa ma ba komai ba ne ba, har ya zama masa jiki. Daga nan kuma baya ganin cewa laifi ne ko kuma wani abu ne wanda ba daidai ba mutum ya yi, duk da tsawa da shari'a ta yi. Kuma har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace gaba Allah ya rubuta ma ɗan adam wato kasansa na zina. Kowace gaba, hannu, in ji manzon sallallahu alaihi wasallam, yana zina, ido yana zina, kunne yana zina, kafafuwa, da ƙarshe al'aurar mutum ta gaskata ko ta ƙaryata. Zinar ido shine kallon abin da yake haramun a gare shi. Kar kai mamaki mutum ya waye gari a ran tashi alkiyama ya tashi da zunubai na cewa ya yi zina sau adadi kaza, wanda shi kuma ya san bai yi ba, amma ya saki idansa ya kalli abin da ya ga dama a yadda yake so. Kaga muna cikin hatsari a cikin wannan lokaci, wanda sai yawaita istighfari da kuma cewa niyyarka ba ta akan ka kalli wannan abun ka ji daɗi. Ka kalla a lokaci guda, ka kawo da kanka, ka yi istighfari, shikenan Allah sai ya yafe ma. Amma ka kalla, ka maimaita, ka maimaita, ka maimaita, ka maimaita, wal iyazu billah. Hatsarurruka suke da shi masu yawan gaske. Daga cikin hatsarin, Allah ya tsare mu, wato hatta idan mutum, bincike ya nuna cewa idan mutum wanda yake ya yawaita kallon haramun, tsiraici na mata, to baya yin kwari, ganinsa yana yin rauni, kai yana iya ma samun cutar makanta saboda kalle-kallon haram, sawa'un na hoto ne a waya ko a talabishin ko kuma abin nan a titi. To hatsarurruka ne dai masu yawan gaske wanda a irin wannan lokaci sai dai mutum ya yi iyakar iyawansa, ya tsarkake niyyansa, ya zama cewa niyyansa ba kallon waɗannan abubuwa ba na haram, sa'an nan ya ta istighfari, mazan da matan gabaki ɗaya. Dan in ka ce mazan suka fi hatsari, su ma matan ba abin da ya dami mace kallon wrestling ala misali, ga ƙato daga shi sai gajeren wando, fakhid aura, wannan abin nan cinyar namiji shi ma sai kuma al'aura ne. Kallon wrestling, kallon ƙwallo, duk gasu nan al'aurorin mutane ne a waje, ana ta gani kuma ba a jin cewa ma wannan abun wani abu ne. To kun ga irin wannan zamanin, wallahi sai mumini ya yi da gaske, ya yawaita addu'a, ya yawaita istighfari, ya nisanci, wato ya yi ƙoƙarin yi ma idansa shinge, ta haka zai tsira. Allah maɗaukin sarki ya tsira da mu. Insha Allah idan liman ya shigo za a ji cikakken saƙon. Allah ya ba mu ikon ji da fahimta da kuma aikata umarni da nisantar hani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.